Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Mugunta kashi na 27, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yarda mai hali baya taɓa barin halinsa sai dai yayi sauƙi. Ina ce akan son duniya ya saka kai ‘'ya'yanmu ga halaka, gashi da Allah ya dawo mana da Lubabatu. Madadin ka gyara, amma sai ƙara dilmiyar kan kake yi akan son duniya, ni da gaskiya mu tafi kafin ka kai ga zuban mana da mutunci. Ba za mu tafi ba sai mun ƙara kwanaki, da haka in za ki tafi ba riƙe miki ƙafa ba, na biyo ki a baya. Allah ya sauwaƙe maka, domin wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau, kuma tare da Lubabatu za mu tafi, insha Allah za ta sami mai aurenta. Sai mu gani da ke waye zai ji magana wani, bacci zan yi, zaki iya tafiya. Umma ta miƙe cikin jin haushi ta fice zuwa ɗakin Lubabatu, ta samu ita kaɗai ce, hatta twins suna gun Abba. Umma ta zauna tana faɗa wa Lubabatu yadda suka yi da Babba. Lubabatu ta yi murmushi. Umma, ke ma kin san halinsa. Haka nan zaki lallaɓa shi mu tafi, idan ba haka ba, kar ya jawo mana abin magana. Allah dai ya kyauta. Ya ci abin da ya faru na Haruna ya ɗauki darasi a kansa. Ya ci a ce abin da ya faru na Haruna ya ɗauki darasi a kansa. Ya ɗauka, sai dai har yanzu idan su bai buɗe ba akan son kuɗi. Amma na tabbatar ba zai sake kamanta kuskuren da ya ba akan irin na Haruna. To Allah ya sa haka. Amin. Sai suka ci gaba da hirar duniya. Hashim rana tsaka ya waye gari da yin fitsarin kwance. Abu kamar wasa, ƙaramin magana ta zama babba. Baya iya fita cikin mutane domin haka fitsarin ke tsinka shi. Tunanin Rahima ya faɗo masa domin ya san irin asirin da ya sa a yi mata kenan. Cikin tashin hankali ya koma wajen bokan da ya yi masa aiki, ya yi sa'an samun sa. Ya yi masa bayani. Boka ya ce an karya asirin ne a raba ta da aljani, shi yasa ya dawo masa. Hashim ya shiga damuwa sosai. Ya roƙi boka akan ya taimake shi, ya ce shi bai da lakanin karyawa. Da aka je ya ci gaba da neman magani har Allah ya sa ya dace. Cikin tashin hankali ya baro wajen boka, ya shiga yawon neman magani. A hankali duk kuɗin da ya mallaka sai da ya ƙare tas. Daga ƙarshe ya ga ba sarki sai Allah, sai ya dangana lamarin zuwa wajen wani malami. Ya masa bayani, bai ɓoye masa komai da ya aikata ba. Malami ya yi masa faɗa sosai haɗe da nasiha. Daga bisani ya shiga yi masa rubutun Ayatu Shifa. Yana shan ruwan rubutun kullum yake zuwa ya amsa yana ba da sadaka. A hankali laruran nasa ya ringa raguwa har ya samu ya daina gaba ɗaya. Ya koma wajen malamin ya yi masa godiya, kane ya dawo gida ya ci gaba da rayuwa tare da ƙudurtawa a rai ko kiyashi ba zai ƙara cutarwa ba bare mutum. Ya ɗauki babban darasi tare da yin taubatin nasuha. Haruna haka ya ta yawo a cikin gari, ba shi wannan rumfa, ba shi wannan kasuwa. A cikin 'yan kwanaki kayan jikinsa sun yi datti sosai. Ya fito a asalin mabuƙaci. Duk mutane suna bashi sadaka yana ƙin karɓa har ya sadu da ya miƙa wuya. Ya rasa wurin kwana, a rumfunan shaguna yake raɓewa ya kwana. Yana ta ƙoƙarin tara kuɗin da zai je Zaria domin ya sayar da ɗayan gidansa. Ko zai samu ya rufa kansa asiri, sai dai har lokacin kuɗi sun ƙi haɗuwa saboda da shi yake siyan abincin da zai ci. A cikin sati 2 ya fice hayyacinsa ya lalace. Ya yi baƙi sosai saboda yawo a rana. Kullum sai ya yi kukan baƙin ciki ya tsine wa Lubabatu. A kwanakin baya kamar ba shi ne hamshakin mai kuɗi ba, amma lokaci guda rayuwa ta juya masa baya ta yi masa ɗaurin goro. Gani yake kamar mafarki yake. Har lokacin bai gama yadda shi ba ne domin zuciyarsa na ƙara kwaɗaita masa ya fi ƙarfin wannan rayuwar da yake ciki. Hakan sai ya zume masa kamar zautuwa. Ya yi ta magana shi kaɗai tun yana yi a zuci har ya koma yi a fili. Mutane sun fara yi masa kallon bai da lafiyar ƙwaƙwalwa, kuma rasu yake tsaba buri ne da kuma duniya da ta aure shi. A cikin sati na uku ne ya samu da ƙyar ya haɗa kuɗin mota, shi ma sai da ya hana kansa abincin rana. Ya koma bin shagunan masu sai da abinci yana roƙo. Wani lokacin ya samu, wani kuma su hana shi. Aka yi tara kuɗi ya shiga motar haya wanda tun da ya taso bai taɓa shiga motar bas ba ta haya. Cikin tsananin damuwa ya isa Zaria. Ko da ya kai gidansa ya tudda tashin hankali domin shi ma ya ƙone. Mutane duk sun kwashe kayan amfani. Hatta kwanon rufin gidan an samu masu ƙarfin hali sun kwashe sun saida. Gani yadda tun faruwar gobarar babu wani wanda ya zo gidan. Don mai gadi da mai aikin gidan sun kwashe gabansu sun gudu. Shi yasa mutane suka dinga kwashe a wannan lokaci ya ma sauya kamanni balle mutane su shaida shi ne. Wani mutum ne makocinsa ya zo wucewa ya gan shi. Cikin daka tsawa ya ce, "Malam, bar wajen nan. Hala yanzu haka sun baka labari ka zo ka kwashi naka ganima ko? Madadin ka ji da nakasarka, amma za ka so kwasan na haram. To ka ɓace a wajen nan, idan ba haka ba zan san yara su yi maka atile." Haruna ya ɗago jajayen idanuwansa yana mamakin yadda mutumin bai gane shi ba. Ko da yake na fita hayyacina ba lallai ya gane ni ba.
Ya ce a zuciyarsa. Kafin ya buɗe baki ya yi magana, mutumin ya je ta bayansa. Ya juya shi ya shiga tura shi har sai da ya kai shi bakin titi, ya ce cikin faɗa, "Kan na sake ganin ka a unguwar nan, idan ba haka ba sai na kai ka wajen ƙato da gora sun daki banza." Ya wuce yana sababi. Haruna ya bi shi da kallon mamaki yadda yake faɗa iya ƙarfinsa. Kenan mutumin shine ya sanya wa gidan ido saboda amanar makotaka. Ga shi da yake mai gida bai gane shi ba, balle ya yi tunanin yi masa bayani. Yarda da shi. Haruna ya tabbatar da cewa dole ya koma Kaduna ya taso ƙeyar Amiru. Ya zo ya taya shi sai da gidan. Ya haɗa da na Kaduna ya saida. Sai ya koma wani garin ya kafa sabon rayuwa da kuɗinsa. Da wannan tunanin ya juya akalar kekensa ya shiga cikin garin Zaria. Ya ci gaba da bara yadda zai samu kuɗin da zai maida shi Kaduna ya je gidan Dr. Amiru. Haruna sai da ya kwashe mako guda a Zaria yana bulayi kafin ya haɗa kuɗin mota. Ya samu ya shiga motar Kaduna suka kamo hanya. Suna isowa ya tari Napep ya taimaka masa ya shiga ciki. Mai Napep ya taya shi naɗe keken ya sanya masa a gefe. Sai suka wuce gidan Dr. Amiru. Suna isa unguwar ya sauka ya koma kekensa ya salami mai Napep. Ya shiga cikin layin har zuwa ƙonannen gidan Dr. Amiru. Ya samu ma'aikata suna ta aikin gyaran gidan. Ya tari wani ya tambaye shi inda zai samu Dr. Amiru. Mutumin ya kalle shi da mamaki ya ce, "Hala baƙo ne kai? To ai mai gidan nan ya yi sati 3 da rasuwa sakamakon an sallame shi a wajen aiki. Zuciyarsa ta buga ko shura bai yi ba ya rasu. Yanzu ma da kake ganin ana gyara, ‘yan uwansa sun sai da gidan ne sun amsa kuɗin. Wanda ya siya ne yasa aka fara yi masa gyara." Hannu Haruna ya ɗaura haka yana jijjiga kansa da yake shaiɗan ya yi masa katanga da rahama Allah, ko salati ya kasa yi. Ya kasa ba mutumin amsa, shi kuma ya kaɗa kai ya tafi. Haka ya ja kekensa yana tafiya yana kuka, ya san ƙarshensa shi ma ya zo. Dr. Amir ya dogara gashi ya mutu. Babu wani ɗan ƙungiyarsu a Kaduna, dama sai shi. Ya shiga tunanin kowane irin hali mutanen ƙungiyarsu ke ciki, domin yana da yaƙinin cewa su ma suna cikin tashin hankalin da yake ciki. Kuma tabbas haka ne, kusan rabinsu masu mutu. Wani bugun zuciya, wani hawan jini, wani kuwa ya yanke jiki ya faɗi sai mutuwa. Hatta shugabansu ya mutu domin wuta ta ƙona shi a cikin gidansa. Rabin da suke raye kuwa wasu na gadon asibiti, wasu kuwa hauka ya kama su. Sakamakon karayar arziki da ya faɗa musu na lokaci guda. Duk wani abu da suka mallaka inda sun sanya kuɗin tsafi a ciki to sai da ya ƙone. Da yake gidan Dr. Amiru a unguwar Rimi yake, sai kawai ya yanke hanya ya nufi gidansa da ke Kazaure. Ya jima yana tafiya har jikinsa ya saba da wahalar tukin keke. Aka yi sai gidan ya samu mutane sun zuba masa bola. A taƙaice da gidan ya zama bola ake zubawa. Shi ma da alamun duk mutanen sun cire karafunan masu amfani sun saida. Hatta gate ɗin gidan babu, an ɗauke. Haruna ya ji kamar ya tsandara ihu ko hakan zai sa ya samu sassauci daga zuciyarsa. Can sai ya ji wani abu ya taso masa kamar amai. Yana yin yunƙuri ya fiddo da aman jini. Wani ke tabbatar masa da ciwon zuciyarsa ya tashi. Haka ya goge bakin sai ya tuƙa kekensa ya ci gaba da tafiya. Zuwa yanzu ya riga da ya sadaka cewa ya yi sallama da azaba, izaya, hukuba gami da wahalar rayuwa. Yanzu ne zai fara girbe abin da ya shuka na shekaru masu tsawo da ya ɗauka yana saɓon Allah. Mutumin da baya sallah ya tabbatar azabar da zai gani ba shi da baya daban da na kowa. Yana jin dama mutuwa ya huta. Sai dai kuma yana tunanin idan ya mutu azabar da zai taras ya fi na duniya. Haka ya koma cikin gari ya haɗu da mabarata. Da farko sun ƙi amsarsa, amma daga bisani suka yi na'am da shi. Suka ci gaba da zama cikin kasuwa yin bara. In lokacin sallah ya haka suke da'ira su tafi masallaci. Sai da wani abin al'ajabi. Haruna ko ya zo yin sallan dabircewa yake yi. Sai ya kasa me zai ce a sallar, ƙarshe haka zai kikkifa ta ya tashi. Wannan lamarin yana matuƙar bashi tsoro, yana ƙara hasko masa cewar in fa ya mutu haka ya gama shiga uku. Haka ya duƙufa da yawaita istighfari ko Allah zai dube shi da idon rahama, ko zai iya tuna abin da ake cewa a sallah idan an zo yi. Baffa sai da suka ƙara sati 2 kafin suka fara shirin tafiya. Shi ma sai da Umma ta naci sosai kafin ya amince. Bayan sallar isha'i Baffa ya isa falon Abba da yake sun saba irin wannan lokacin suna yin hira sosai. Sai wajen ƙarfe 10 kafin yake tafiya makwancinsa. Baffa ya sanar da Abba cewa insha Allah jibi za su koma Yola. Cikin kulawa Abba ya ce, "Masha Allah, amma za mu yi kewa ku sosai, musamman in biyu da na saba da su sosai. Allah ya kai mu jibin, zan yi ƙoƙari na sama muku motar da zai kai ku insha Allah. Amma dai in kun tafi za mu riƙa zumunci ko?" "Eh, insha Allah, zumunci yanzu muka fara. Kuma dama akwai zancen da na zo yi maka da shi akan wani tunanin da na yi." "Yau ina jin kamalan." "To dama na yi nazari sosai akan komawar Lubabatu wajen mu. Domin kuwa mutanenmu na can gudun ciwon ta suke. Shi yasa ta jima a gida ba mu aurar da ita ba har Allah ya kawo rasuwar Jidda.
Haruna ya zo da zancen aurenta. Ka san mutanenmu na can akwai duhun kai da rashin wayewa, ba kamar ku birni ba. Shine nace ta yi zamanta a wajen ku, duk lokacin da ta ce tana son ganin mu sai ta je ko mu mu zo mata. Kuma ana rashin hankalin ma. Na ce ni na baku Lubabatu, wannan yaro ya aure ta Ubaidullahi. Kaga an yi tuwo na mai na. Amma fa wallahi idan bai so ka a takura shi. Ni dai na baka wuƙa da nama, ka zaɓa mata miji na gari wanda zai iya jure larurarta. Saboda har ga Allah na ji daɗin yin kyakkyawar riƙon da kuka yi wa Lubabatu, wanda ko ɗan uwana Iro sai haka. Shi yasa ba ni da bakin da zan gode muku, face ne muku addu'a da fatan gamawa lafiya. Allah ya sada ku da aljannar Firdausi. Baffa ya ƙare magana cikin matsa ƙwalla. Abba ya matuƙar jin daɗin yadda Baffa ya nuna musu irin wannan karamci. Duk da shi abin da ya yi musu domin Allah ya yi, amma ba shi Lubabatu da ya tamkar ya biya shi ne. Yace cikin nuna farin ciki, gaskiya malam, na gode da wannan babban magana da ka zo min da shi. Da za ka tona zuciyata, har ga Allah ba na son Lubabatu ta bar mu, musamman saboda twins da Allah ya ɗaura min ƙaunar su, tamkar jikokina nake jin su. Insha Allah zan ci gaba da bata kulawa tamkar mahaifinta. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Gaskiya ba zan yi da zancen ta aure Ubaidu ba, domin yana ɗauke da lalurar rashin haihuwa, wanda matsalar hakan ne ma ya jawo rabuwarsa da matarsa. Zan yi ƙoƙari da wajen taya ta zaɓen miji na gari insha Allah. Haba Alhaji, da haihuwa, mutuwa da aure, addin na Allah ne. Kar ka sanya wannan zancen akan dalilin da zai hana ka haɗa su aure, sai da in shi ya ce baya so, to ba zan so a yi masa dole ba. Amma batun haihuwa ka aje shi a gefe, ai ita ma Lubabatun tana ɗauke da larura, dama wasu ke gudunta. Haka ne, to sai dai mu bi lamarin da addu'a, Allah ya zaɓa abin da yake alkhairi a gare su. Amin, wannan shine bayanin da ya kamata ka yi. Bari na isa makwanci na, bacci ya fara kama ni. To malam, Allah ya ba mu alkhairi ya tashe mu lafiya. Baffa ya amsa da amin, ka nemi ya wuce ɗakinsa. Abba ya shiga zurfin tunani, hakika zai so auren Lubabatu da Ubaidu. Sai dai a wannan karan ba zai so yi masa dole ba, saboda aurensu na farko zaɓinsu ne ba nashi ba. Duk da yana hango masa Lubabatu alkhairi ce a gare shi. Duba da yanayin tarbiyyarta, ga ta matashiya, kyau da komai ta haɗa. Matsalar ta sikila da ke damunta, wanda kuma ya san ba zai zama dalilin hana aurensu ba. Saboda genotype ɗin Ubaidu AA ne, zai iya aurenta. Amma zai bar magana a yanzu. Ya yi shiru da ita har zuwa wani lokaci, tunda Lubabatun a gidan za ta ci gaba da zama. Da wannan tunanin ya rufe zancen ya miƙe ya shiga bedroom ɗinsa. Ba jima mami ta shigo da shirin bacci. Ana bai sanar da ita komai. Hakika ta yi na'am da batun tare da nuna farin cikinta. Sai da Abba ya ce su bar magana auren a tsakaninsu tukunna, ba yanzu ba. Ta nuna amincewarta, da haka suka rufe maganar. Ana gobe za su tafi, Baffa ya kira Lubabatu da ta zo ya shaida mata cewa a nan gidan za su bar ta. Bata zo haka ba, burinta a yanzu ta kasance da iyayenta. Dole ya sa ta amince. Duba da hujjojin da Baffa ya shimfiɗa mata akan ƙalubalen da za ta fuskanta, musamman akan rashin lafiyarta, ga kuma kula da twins, ba su da ƙarfin yi musu hidima kamar yadda suke samun kulawa a nan, hakan ya sa ta amince. Washe gari da wuri suka kama hanya bayan motar ta zo ta kwashe kayansu, wanda ciki har da buhunan abinci da na masarufi wanda Abba ya ba su. Sannan ya dunkula kuɗi mai tsoka ya ba su domin ya san suna cikin buƙata. Sannan kuma ya ce duk in suna cikin wani yanayi na halin babu, kar su yi shiru, su kira waya, insha Allah taimakon ba zai gagara ba. Haka suka tafi cikin kewa, musamman Baffa da yake ganin cin daɗi ya yanke masa. Zuwa yamma suka isa Yola cikin nasarar Ubangiji. Sun sauka lafiya tare da tsarabarsu, suka shiga da komai ciki. Baffa Iro ya zo tare da iyalinsa suka kawo musu abinci. Sai washe gari Baffa suka ɗibi musu tsaraba tare da ba su labarin tagomashin arzikin da suka samu a gidan su Babba. Sun yi farin ciki sosai akan haka tare da murnar ganin ƙarshen matsalarsu da Haruna ya kau. Haka suka ci gaba da rayuwa ba matsi, domin kuɗin da suka dawo da shi, Baffa ya siya ƙaramarsa da shanuwarsa. Sai fararen raguna guda uku ya soma kiwon su, domin ya yi alkawari zai ƙoƙarin dawo da garken su. Rayuwa ta yi musu daɗi, babu sauran damuwa, da yake komai yanzu sun same shi ta hannun arziki ne, sai duk suka yi musu albarka. Kaduna. Ummi tana ta amsar magani har ta so mu sabawa. Da farko ta sanya damuwa, duk ta lalace, daga bisani ne ta yaki ce komai ta barwa Allah. A hankali ta mai da jikinta, ta samu kanta kwanciyar hankali. Sara kuwa bayan fitar ta idda, manema suka fara kutso kai a hankali. Ta zaɓa wa kanta miji na gari. Wani mai aikin gwamnati ne, yana da mata ɗaya da yara uku. Ganin matashi ne kuma yana da rufin asiri daidai gwargwado, yasa ta amince masa, ya fito zancen aurenta. Ba ɓata lokaci aka sanya biki wata guda. Lokacin yana zuwa aka ɗaura aure, ta tare a ranar ta nufi ɗakinta. Ta cire Ubaidu a rayuwarta duk da akwai soyayyarsa a can ƙasan zuciyarta.
Dole ta danne shi ta doshi gaba, saboda ta san abu ne mai wuya ya maida ta ɗakinta, kuma duk da haka tana son haihuwa, ba ta jure zama da shi a haka ba. Haka ta soma sabuwar rayuwa da mijinta tare da tsarkakakkiyar niyya. Mami tun bayan tafiyar su Umma da kusan wata guda, ta sanar da Lubabatu suka tattauna kan maganar makaranta, domin ta kula akwai ƙarancin ilimin addini a tare da ita, ga kuma rashin ilimin boko da bata samu ba. Hakan yasa ta sanar da ita cewa za su sanya ta a makarantar Islamiyya domin ta sami ilimi, saboda shine jarin kowane ɗan adam. Ta yi farin ciki sosai domin ita ma zaman gidan yana damunta. Mami ta sanar da Abba akan zancen makaranta, ya ce to zai bata kuɗi ta je da Lubabatu makarantar Abdul Muttalib da ke kusa da su, ya sa akwai koyarwa a wajen. Mami ta ji daɗi ta ƙara da cewa za ta haɗa ta da Malama Jalila domin a sanya ta ajin yaƙi da jahilci na boko. Sannan ma akwai ajin gyara zaman aure da take gudanarwa. Za ta yi ƙoƙarin yi mata bayani domin Lubabatu duk tana buƙatar haka. Duba da yanzu ne za ta yi auren mutunci kuma na binne. Dole ne duk wanda zai aure ta ya so a ce tana da wayewa na addini da zamani. Abba ya ji daɗin bayaninta sosai domin Lubabatu tana buƙatar a wanke mata duhun jahilci. Washe gari Asabar da safe Mami suka fita tare da Lubabatu ta kai ta makarantar Abdulmutallib. Ta haɗa ta da Malama Jalila tare da yi mata duk bayanin da ta buƙata. Suka yi mata rijista. Malama ta sada ta da aji a ranar ta fara karatu. Mami ta dawo da twins gida da yake ba su da girgima kuma suna haɗa musu da abincin gwangwani, ko da sun yi kuka za ta ba su. A washe gari suka ba Lubabatu uniform ta ci gaba da zuwa makaranta cikin yadda Allah. Ubaidu kuwa ya mai da hankali sosai wajen aikinsa, ba shi da lokacin kowa balle na mace. A zahiri ma ya yanke duk wata alaƙa tsakaninsa da wata mace wacce ba 'yar uwarsa ba, domin ya haɗa yi wa mata kuɗin goro, gani yake duk halinsa guda. Shi yasa ma ya cire zancen aure a cikin rayuwarsa saboda baya son wata matsala. Sannan abu ne mai wuya ya sami mai aurensa a dalilin baya haihuwa, domin ya yi wa kansa alƙawarin ba zai sake rufe magana ba. Shi yasa da ya ji Sara ta yi aure ya yi murna domin ya huta da takurawa. Domin ya huta da takura shi da ta dinga yi kwana biyu da zancen aure, amma ya ƙi yadda. Duk da Mami tana yi masa zancen aure, amma ya ƙi yadda su yi maganar. Domin kuwa shi yana jin zai yi riƙe kansa ya yi rayuwa ba tare da wata mace ba, har Allah ya ɗauki ransa. Umar kuwa yanzu alhamdulillah ya san kasuwanci sosai, domin kusan yanzu shi ke jan ragama kasuwancin Abba. Ko sun je kasuwa yanzu, Abba zama yake yi, shi kuma shine mai zirga-zirga. A zuwan da Hana take yawan yin gidan suka fahimci juna, suka ƙulla soyayya mai ƙarfi wanda tun suna yi a ɓoye har abin ya bayyana. Mami ta ji daɗin wannan abu, haka ma ɓangaren Inno abin ya sa ta farin ciki. A ranar da ‘yarta ta samu mijin nuna wa sa'a. A hankali suka dinga jan ragamar soyayya su cikin tsafta da sanin ya kamata. Har lamarin ya yi ƙarfi, iyaye suka shiga magana, aka tsaida magana aure zuwa ƙarshen shekara, wato nan da wata 7 masu zuwa. Duk da ba wani shiri za su yi ba, Abba ya sa lokaci mai tsawo ne a ganinsa zuwa lokacin Lubabatu ita ma ta samu nata, sai ya haɗa su a yi shagalin biki. In kuma Ubaidu ya amince da ita, to zance ya ƙare, sai a yi tuwo na maina. Rahima kuwa akwai maneman, amma da yake yanzu ta fi mai da hankali kan karatu sai take ƙin ba su fuska. A haka da ta haɗu da wani mai naci Hafiz, a nan Kaduna yake yana kasuwanci a kasuwar gari na wayoyin sadarwa. Duk da ya yi karatun boko yana da digiri ɗinsa a hannu, ya faɗa harkar kasuwanci. Tun Rahima na ƙin kula shi har ya zo ya samu gurbi a zuciyarta, suka ƙulla soyayya mai tsafta. Sai dai ta ce dole sai ta gama karatu nan da shekara 2 sai su yi aure. Haka ya amince duk da ransa bai so ba, amma tunda yana son ta dole ya amince da ƙudurinta tunda shi ma ba sauri yake yi ba. Bayan wata 6 zuwa wannan lokaci Lubabatu ta kwashi madarar ilimi musamman ɓangaren addini, ta sami gyara sosai wajen ibadarta. Sai kuma ɓangaren yaƙi da jahilci ta fara iya rubuta sunan mutane tare da karatun Hausa, wanda idan aka bata littafi za ta iya karantawa, sai da haɗa kalmomin Turanci shine yake bata wahala. Hakan ya sa malamai suka ƙyale ta zuwa wani lokaci har sai ta gama fahimtar rubutun Hausa sosai kafin su ɗora ta akan na Turanci. Saboda ganin tana da fikira sosai ba su sha wuya ba wajen koyar da ita. Ɓangaren zamantakewa aure kuwa Malama Jalila ta buɗe mata ƙwaƙwalwa sosai, ta ɗaura ta akan turba masu kyau wanda Lubabatu ta haddace su a kanta. Ganin faɗar malamai komai ta yi lada ne, amma ta hanyar za ta samu aljanna ga mijinta. Shi sa ta mayar da hankali sosai ta cire duhun kai. A shi a da yadda take ganin zaman aure tsantsar shirme ne da jahilci, yanzu kuwa ta waye matuƙa akan harkar. Shi yasa ma kullum addu'arta Allah ya bata miji na gari.
Wanda za ta kamanta masa karatun da ta kwasa a wajen Malama Jalila. Don masu sauraro, bar mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.